بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwar fatar alkhairi ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan yammaci yau 16 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 21 kenan ga watan shida na shekara ta 2016 miladiya. Muna cikin Suratul An'am, mun yi karatu har zuwa aya ta 90. To amma sai dai akwai ɗan bayani da muka gaza ƙarasawa saboda karatowar lokaci dangane da aya ta, wato ayoyin ƙarshe da aka karanta, musamman aya ta 89 da kuma aya ta 90. Za mu ɗan yi ɗan ƙarin haske a kai sannan mu ci gaba saboda karatun namu gudu-gudu ne. An karanta mana ayar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Da kuma ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Menene ƙarin bayani akan waɗannan ayoyin? Ubangiji madaukakin sarki ya ce ula'ika, wato ula'ikal mazkuruna minar rusul, waɗannan da kaje an ambata cikin annabawa, waɗanda Allah ya faɗa har guda 14 a cikin wannan sura. Allah ya ce waɗannan da kaji an faɗa ɗin nan, alladhina atainahumul kitab, su ne waɗanda muka ba su alkitab. To menene alkitab? Shin alkitab ismun ne lil jins, li jinsil kutubi allati nuzilat ko kuma unzilat ala rusul, ko kuma wato ismun, ko kuma wato lil ahad ne? Ibnu Jarir ne Tabari ya ce alkitab yana nufi alkitab almadhkuru fil Qur'an, littattafan da aka faɗa cikin Alqur'ani shi Allah yake nufi a nan, tunda ya ce al alif wal lam. Littattafan da aka faɗa cikin Alqur'ani kuwa akwai suhufi Ibrahim wa Musa, akwai kuma at-Taura ta Annabi Musa, akwai Injila ta Annabi Isa alaihi salam, akwai kuma Zabura ta Annabi Dawud alaihi salam. Yace shine alkitab. Wasu malamai kuma suka ce alkitab ismun ne lil jins, duk wani littafi wanda Allah ya ba da annabawa, sawa'un an faɗe shi mun ji shi ko ba a faɗe shi ba, duk ya shiga cikin alkitab. Kuma wannan ya fi ƙarfi ya zama cewa wato al'alif wal lam listighraqi jinsil kitab, ma'anansa ba wai littafi ɗaya ba, littattafan da aka ba su. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato dangane da littattafan da aka ba da annabawa, kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Kaga ya ce alkitab kuma ya ce ma'ahum, dukkan su alkitab. Kaga ba littafi ɗaya ba ne, kowa an bashi littafin sa. Ha kuma laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Kaga alkitab ba jinsi ne na littafin da aka ba su, amma ba wai kowa an bashi littafi iri ɗaya ba ne. To kenan waɗannan su ne waɗanda muka ba su littattafai, shine ma'ana. Wal hukma kuma muka ba su al hukum. Menene al hukum? Shi al Imam Tabari ya ce al hukum shine wato al fahmu bil kitabi wa ma'rifatu ma fihi min al ahkam. Fahimtar littafin da aka ba wa annabi din, ya gane menene ke ƙunshi a ciki na saƙon Allah, sannan kuma ya iya ciro hukunce-hukuncen da Allah shi yake su yake nufi a cikin abubuwan da ya faɗa cikin littafin, shine ma'anan alhukum. An gane ko? Kuma haka ne, kamar yadda a cikin wato Lisanul Arab da yake fassara ma'anan alhukum ya ce shine al'ilmu wal fiqhu wal qada'u bil adl, sanin abu da fahimtarsa da kuma yin hukunci akan abin da ka sanin bisa adalci, shine ma'anan alhukum. To dukkan annabawa Allah ya ce ya ba su alhukum. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilman, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. An gane ko? To alhukum ɗin da Allah yake nufi in ka ji an faɗa Shine a bashi fahimtar me ke cikin littafin na shari'o'i da saƙonnin Allah, yanda za a yanke hukunci tsakanin mutum da Ubangiji da kuma tsakanin mutum da mutum. Wan nubuwa, da kuma annabta, kowa ya san menene annabta. Sai Allah ce fa in yakfur biha haula, idan waɗannan mutanen, yana nufi mushrikan Makka, kamar da Imam Tabari ya ce, idan su suka kafirce da waɗannan abubuwan, alkitab da alhukum da annubuwa wanda kai yanzu muka baka, ko kuma in suka kafirce da na ƙarshen shine annubuwa, ko kuma in suka kafirce da ni'imomin da Allah ya yi musu waɗanda za su ja su zuwa ga su yi imani, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. To mun wakilta waɗansu mutanen da su za su tsaya su zama masu cin gadon wannan annabta ko kuma waɗannan ni'imomi ko waɗannan abubuwan da aka faɗa, waɗanda su ba za su kafirce musu ba, ba za su yi butulci wa Allah ba. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa yana nuna falalar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma daidaito akan hanya madaidaici ga duk wanda ya bi hanyar su. Don Allah ya ce su ne waɗanda Allah ya ba su wakilcin, su ne asalin thumma awrathnal kitab alladhina istafaina min ibadina, su ne waɗanda Allah ya zaɓe su ya fifita su akan kowa cikin wanda suka yi imani in dai banda annabawa. Don haka in kana so ka zama kana kan tafarki madaidaici, to ka bi tafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Sannan sai kuma aya ta ƙarshe, ula'ika alladhina hada Allah. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya da su. Ai ula'ika alladhina arshadahumullahu ila wato at-tariqil mustaqim, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su. Fa bihudahum iqtadi, ai fa bi rushdihim, an gane ko? Fa bi rushdihim iqtadi, bi ma'ana ij'al hudahum wa rushdahum qudwatan laka, ka sanya wato shiryarsu ta zama shine abun koyinka. To a nan Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi ya bi shiriyar annabawa, da shi da su wa yafi wani? Wane ne shugaba a tsakaninsu? Ko da ya je Isra'i, da ya je ya haɗu da su dukansu, wa ya zama limaminsu? In an je ranar kiyama, wane ne zai zama sahibu shafa'atil uzma? Shine. Wane ne wanda zai zama sahibul maqamil Mahmud? Shine. To amma Allah ya ce ya koyi da su. Me ake nufi da wannan? Ya zama iktida'ul fadili bil mafduli kenan, ya zama wanda ya fi shi zai koyi da wanda aka fi. To abin da ake nufi a nan shine abin da Allah ya umarci Annabi sallama ya koyi da shi da shi da al'ummarsa shine su bi aslul milla wa tariqatu da'wati ilaiha. Asalin tushen addini ai ba shine ya fara ba. Qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ba shi ya fara addini ba. Kafin sa yayi musulunci, amma kafin sa ma wasu sun yi. Annabi Nuhu yayi, Annabi Ibrahim yayi, Annabi Musa. Don haka ya bi wannan tafarkin, kada ya kirkiro wani tafarki daban. An gane wannan shine fa bihudahu muqtadi, kayi koyi da tafarkin da suke kai, hudal Islam. Don ana ce ihdinas siratal mustaqim, wanda shine siratul Islam, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar batattu ba, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su ba. Kaga ya zama ya bi hanyar musulunci kenan. Akan irin wannan ne Allah madaukin sarki zai ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ittabi', da Allah ya ce masa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Don haka umarnin da ake masa akan ya bi tafarkin annabawa, tafarkin Annabi Ibrahim, shine ma'anan fa bihudahu muqtadi. An fahimci wannan? Abu na biyu da ake umurtar sa yayi koyi da su shine yayi koyi da wato irin hanyar da suka riƙa yin kira zuwa ga addini, uslub da tariqud da'wa ila Allah azza wa jal, da yin haƙuri akai. Wannan ma dole sai bi irin tsarin su. Ba zai kirkiro wani tsarin daban ya zama shi yana da fushi ba, ba zai kirkiro wani tsarin daban wajen da'awa ba. A'a, dole sai dai a yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kafirai sun nemi cewa ya bi wani tsarin na daban wanda ba na waɗancan ba, shine ya zo ya rinka bauta wa ubangijinsu a yau, gobe kuma sai a bauta wa nasa, sai a rinka juyawa, sai ya zama an yi taqarubul adiyan, a haɗa addinai guda ɗaya saboda mu zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya. Shine Allah ce kar ya bi irin wannan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sai a ƙarshe Allah ce lakum dinukum waliya din. Kar ka bi wannan, ka bi tsarin yanda annabawa suka yi a baya. Yaya suka yi? Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima Wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ka bi wannan hanyar da cewa ba za ka bautawa abin da suke bautawa ba, ba kafirci ba shirka. Kayi bara'a wa kafirci, kayi nesa da abin da suke bautawa na ɗagutu, kai kuma za ka bautawa Allah shi kaɗai. Wannan duk hanyar annabawa ce. An fahimta ko? Ha kuma an umurce shi da cewa ya bi hanyar annabawa wajen haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Wannan duk yana cikin abin da zai koyi da su. An gane ko? Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Don haka an umarce shi cewa yayi haƙuri har zuwa lokacin da nasara za ta zo, irin yadda annabawa a baya suka yi haƙuri. Shine abin da zai koyi da shi. Amma menene kuma ba zai koyi da shi ba? Na ɗaya, ba zai yi koyi da su a wajen shari'o'i ba. Kowa da irin tasa shari'ar, kowa da irin tasa shari'ar. Shari'ar da aka bawa Annabi Musa daban take da irin wanda aka bawa Annabi Isa, daban take da wanda aka bawa Annabi Ibrahim. Kowa da yanda ya dace da al'ummarsa, da yanda ya dace da zamaninsa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa yana da irin tasa shari'ar, don haka ba za ka bi tasu ba. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kai in zaka bi, ka bi naka tsarin wanda aka saukar maka. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik. An gane ko? Allah ya umarce shi da cewa ya bi abin da aka masa wahayi nan a wajen shari'o'i kenan. Sannan daga cikin abin da ba zai bi irin nasu ba shine Allah ya ce kar yayi koyi da waɗansu su cikin wasu abubuwa. Kamar Allah ya ce da shi kada ya koyi da Annabi Yunus alaihi salam wajen rashin haƙuri da fushi akan al'ummansa har ya yi addu'a akan Allah ya halaka su. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Kar ka zama irin wannan. Idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya fushi kar ka kai fushi, kai haƙuri. Sannan an ce kada ya koyi da irin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya rinka addu'a wa babansa bayan ya gane baban, wato addu'a wa babansa, kar ka yi addu'a wa iyayenka. In dai ka tabbatar da cewa suna kan kafirci, kar ka musu addu'a. Annabi Ibrahim alaihi salam yana yin addu'a yana ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Wannan addu'ar sai Allah ce kar ka yi koyi da ita. Illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Wannan kar ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Amma sauran abin da aka faɗa a baya, laqad kana lakum fihim uswatun hasana, duk abin da aka faɗa kai koyi da su, amma banda wannan. An fahimci wannan ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da Allah ya ce, Allah ya ce masa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Annabi Ibrahim ma da kaga yayi addu'a wa babansa na alkawari ne yayi cewa la astaghfiranna laka, yayi alkawari cewa zai masa, shine ya masa, ya ce waghfir li abi. To amma ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a min. Da ya gane cewa babansa fa lalle ya mutu a dan wuta, to sai ya rabu da shi. Ya gane cewa babansa aduwin Allah ne, kafiri ne, kuma ba zai yi imani ba, don haka sai ya rabu da shi, sai ya daina yi masa addu'a. To shine mu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗansu hadisai masu ban tausayi, kamar hadisin Abu Huraira, riwayan Muslim, ingantaccen hadisi ne, kar ka ji shakka in na karanta wannan hadisi. Yace ista'adhantu rabbi an astaghfira li ummi, ya ce na nemi izinin ubangijina akan in nemi gafara wa mahaifiyata, falam ya adalli, sai Allah ce bai bani izini ba. Wasta'adhantuhu an azura qabraha fa adhina li, sai na nemi izininsa akan to in ziyarci kabarinta, sai Allah ya ban izini. Amma neman gafara kar in nema mata, saboda me? Saboda amsar da kun sani. Sai hadisin Anas dan Malik, shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Anna rajulan qala ya Rasulallah, wani mutum ya ce ya manzan Allah, aina abi, ni ina babana yake ne? Qala finnar, manzon Allah ya ce yana wuta. Falamma kaffa, sai da wannan mutumin ya juya yana tafiya cikin bakin ciki, da ahu, sai annabi ya ce kai taho. Fakala, sai annabi ya ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka duk suna wuta. Wannan hadisi ne ingantacce, riwayan Muslim. Na faɗa kar ka ji haushi na, na karanta hadisin manzan Allah ne sallallahu wanda ya fi ka da ni sanin Allah, sanin iyayensa da halin da suke ciki. Kuma saboda duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da hukuncin Allah da inna Allah ya hukumu ma yurid, Allah yana yanke hukuncin da shi yake so ne. To in ya je an karanta hadisin manzon Allah san kowane iri ne, sai dai ya karɓa da dukkan imani. An fahimci wannan? Don kar ka ji haushi na balle ka ɗauki alhaki na, kar ka ji haushin manzon Allah don ya faɗi wannan, ka zama cikin ula'ikan ladina karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Allah ka samu mutu akan sunna. Ja mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah ya ba da lada. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su girmama Allah ba mafi gaskiyar girmamawa gare shi. Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, yayin da suka ce ba abin da Allah ya saukar wa wani mutum, babu wani abin da Allah ya saukar ga wani mutum. Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, ka ce da su to wane ne ya saukar da littafin nan wanda Annabi Musa ya zo da shi, nuran, wanda ya zo a matsayin haske, wa hudan linnas, kuma a matsayin shiriya ga mutane, taj'alunahu qaratis, wanda kuke mai da shi takardu falle falle, tubdunaha, kuke bayyana ta, abin da ya daidai da son ranku ku bayyana wa mutane, wa tukhfuna kathiran, kuma kuke ɓoye mai yawa daga ciki wanda bai daidai da son ranku ba. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wa aba wala aba'ukum, kuma da abin da aka sanar da ku wanda ku da iyayenku ba ku kasance kun sani ba. Qulillah, ka ce da su Allah shi ya saukar da su duka. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, sannan sai ka bar su a cikin batansu suna wasa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, wannan littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, musaddiqul ladhi baina yadayhi, wanda ke gaskata abin da ya zo gabansa. Walitunzira ummal qura wa man haulaha, an yi haka don ka yi gargaɗi ga wato uwar alƙaryu, ita ce Makka, wa man haulaha, da waɗanda ke kewayenta. Walladhina yu'minuna bil akhirah, waɗanda suke yin imani ko da lahira, yu'minuna bihi, suna imani da wannan alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su masu kiyayewa ne akan sallar su. Yaqulu Allah ta'ala wa ma azzamu Allah haqqa ta'zimihi idh kadzabu rusulahu ilayhim. Allah yana magana akan cewa mutane mushrikai ba su girmama Allah ba, ba su ba wa Allah matsayin da ya dace da shi ba, yayin da suka ƙaryata shi. Ya aiko annabawa suka ce ba shi ya aiko su ba, ƙarya ne. Duk wanda ya ƙaryata annabi ya ƙaryata Allah da ya aiko shi. Shine ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba mafi kyan girmamawa ga Allah. Waɗansu ammawa suna cewa wa man qadara la haqqa qadarihi, wa in za su yi magana akan kaddara, ai Allah ya yanke kaddara, wa man qadara la wannan ambiyanci ne, ba daidai ba ne. Wannan ayar ba tana magana akan kaddara ba ne, tana magana akan girman Allah ne. Akwai alqadaru, akwai alqadru. Shi yasa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi bi iskanid dal. In ka ji wannan ana magana kan girma ne. Alqadar bi fathi dal shine na kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar shine na kaddara. In kana so ka kawo aya akan kaddara, an yi wani abu ya kace shikenan, Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, amma kar ka kawo ma qadarullah haqqa qadarihi, ba kan kaddara ba ne. An fahimci wannan ko? Inna anzalnahu fi lailati alqadri, magana akan asharaf da al'azama, girma kenan. Amma in ka ji an daure dal din kenan alqadri, to ba ana magana akan kaddara ba ne, ana magana akan girma da ƙarfi. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah, wa ma azzamuhu haqqa ta'zimihi, ba su girmama shi yanda ya dace a girmama shi ba. An fahimta? Allah yana da girma, Allah yana da daraja, darajar da ta fi ta kowane irin makhluki, wanda ba za ka iya kwatanta ta ba ma da kwakwalwarka, ballantana ka iya lissafinta daidai da girman wani makhluki. In kana so ka gane wannan, ka dubi ayar wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Allah ya ce waɗannan mutane ba su girmama Allah yanda ya dace ba. Allah fa shine wanda ƙasa gaba ɗayanta qabdatuhu, damƙa ɗaya Allah zai mata ranar kiyama, duk ƙasan nan da kake gani. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, sammai kuma da kake gani dukan su haka Allah zai nade su kaman takarda duka a hannun dama. Lalle ko duk wanda bai gane wannan ba, lalle bai girmama Allah yanda Allah ya kamata a girmama shi ba. Shine Allah ce iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Har Allah ya aiko mutum, kai kuma ka ce wa mutumin ƙarya ne, Allah bai aiko kowa ba, ba wani abin da Allah ya saukar wa mutum. Wannan yana daidai da faɗin su faɗin Allah ta'ala, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasi wa bashirin ladina amanu. Wai abun mamaki ne a wurin soyayya don Allah ya tayar da mutum. To me abun mamaki a ciki? Wa ma mana'ana ay wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Sun ki su yi imani, wai me yasa Allah ya tada mutum? So suke Allah in ya zo tayarwa ya tayar da me? Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadira. Wai da mala'ika ya kamata a turo. Shine Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin. In dai haka ne ku zama mala'iku sai a aiko muku da mala'ika, amma kuna mutane mutum za a aiko muku. Inda a ce mala'iku ne a duniya suke yawo da sai a turo musu da mala'ika, amma tunda ku mutane ne sai a turo muku. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, daga cikin ku za a turo muku mutum dan uwanku. Allah ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Allah ya ce ka tambaye su wane ne ya saukar da littafin nan da Annabi Musa ya zo da shi, shine at-taura, alladhi qad alimtum wa kullu ahad, wanda dukkan ku da ku da sauran mutane duk kun sani, anna Allah qad anzalaha ala Musa ibn Imran nuran wa hudan linnas, wanda kuka san Allah ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam dan Imran, Allah ya ƙara salati gare shi. Wato ma'anan nuran wa hudan linnas shine li yustada bihi fi kashfil mushkilat wa yuhtada biha min zulumati shubuhat, wanda Allah ya saukar domin saboda a gane hasken fita daga duhu, kuma don ya zama wato abun haskakawa ne wanda zai zama mutane za su rinka gane wato warware mushkiloli da matsaloli na wanda ya shafi shubuha da ashubuhat da kuma ashahawat, zai warkar da su akai. Duk littafin da Allah ya saukar haka ne, nuran wa hudan linnas. Allah ya ce taj'alunahu qaratis, ay taj'aluna jumlataha qaratisa, ay qita'an min as-suhufi taktubunaha min al-kutubi min al-kitab al-asli. Sai kuka mai da shi wani takarda abincin abincinku. Gashi nan Allah ya saukar da at-taura, Yahudawa in suka zo sai su ɗauki takardu fefofi, taj'alunahu qaratisa, sai su cire fefofin da suke so, sai su kwafa, su zaɓi inda suke so, su bar asalin littafin, sai su kwafi abin da ya musu daidai, sai su nuna wa mutane, sai su ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Tubdunaha ai tubduna ma badalakum wa ma wafaqa hawakum, abin da ya daidai da son ranku sai ku gaya wa mutane. Wa tukhfuna kathiran, wanda kuma bai yi daidai da son ranku ba sai ku ɓoye, ba za ku gaya wa mutane ba. Shine yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, abin da yake ga abin da Allah ya ce sai su juya, sai su ki faɗa, shine wa tukhfuna kathiran. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, ai wa man anzala alqur'ana alladhi allamakum Allahu fihi, wane ne ya saukar da littafin da Allah ya saukar wanda shine alqur'ani? Duk Allah ne. Saboda haka wa ullimtum, wannan wawun din adafi ne akan qul man anzala alkitab, ai man anzala alkitab alladhi ja'a bihi Musa wa man anzala alkitab alladhi ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum.
Wa ya saukar da littafin da ake koya muku abin da ku da iyayenku da ba ku sani ba? Shine Alqur'ani. Ba wanda ya saukar. Qulillah, ka ce da su Allah shi ya saukar. Abdullahi dan Abbas ya ce qul Allahu anzalahu, ka ce Allah shi ya saukar da shi. Ga wata latifa mai kyau da Ibnu Kathir ya ce a nan, ya ce wa hadha alladhi qalahu Ibnu Abbas, wannan abin da ka ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ya faɗa, huwal muta'ayyanu fi tafsiri hadhihi kalma, wannan shine kadai ya zama dole ka fassara wannan kalma da shi. In ka zo ka yi takadirin qulillahu anzalahu, sai zama Allahu mubtada ne, an gane ko? Abin nan khabaruhu kuma shine anzalahu, wato Allah shi ya saukar. Yace in kuma baka yi haka ba, ya ce la ma qala ba'dul mutaakhirin, ba irin abin da waɗansu da suka zo daga baya suke juya tafsirin Qur'ani suke ɓata shi suke faɗa ba. Min anna ma'ana qulillah, cewa wai in ka ji an ce qulillah, ai la yakunu khitabuka lahum illa hadhihi al-kalima, kalimatu Allah. Wato ma'anarsa suke cewa ka ce Allah Allah, in kana tambayar su sannan sai ka ce musu Allah. An fahimta? Yace wannan kalman wa hadha alladhi qalahu hadha alqa'il, wannan maganar da mai magana yake faɗa, yakunu amran bi kalimatin mufrada, kaman an yi umarni ne da cewa ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya kawai. In ka zo ka ce Allah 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 Allah, kai ta faɗan kalmar Allah. Yace min ghairi tarkibin, ba tare da ka girma ka yi tarkibi ko ka ce Allahu akbar ko la ilaha illallah ko ka jingina Allah din da wani abu ba, kawai ka ce Allah Allah. Yace wal ityanu bi kalimatin mufradatin la yufidu fi lughati al-arabi fa'ida. A yaren larabci in ka ce Allah Allah, kawai kana ta ce Allah, ya ce ba wata fa'ida a yaren larabci. Yahsunu sukutu alaiha, wanda zai yi daidai a yi shiru akai. Wannan maganar da Ibnu Kathir ya faɗa tambihi ne akan waɗanda suke zikirin Allah suna ce Allah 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 Allah. Wannan kuskure ne inji Ibnu Kathir, ba haka ake ambaton Allah ba. In da kai ka cika abin da manzon Allah ya koyar shine ka ce la ilaha illallah ko ka ce Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan duka hada shi da wata jumla, amma ka ce Allah Allah baka yi ba. Yace thumma zarhum fi khawdihim yal'abun thumma dahum fi jahlihim wa dalalihim yal'abun. Waɗanda suka ki kuma Allah ya ce sai ka bar su a cikin jahilcin su da batan su suna ta wasa. Waɗanda suke wasa da waɗancan mushrikan da ake magana da su, da duk wanda ya ji wannan shi kuma bai bi abin da aka ce din ba, thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sai ka bar su su yi ta wasa su yi ta bata a cikin abin da suke yi wasa da sunan Allah, hatta ya'tiyahum min Allah al-yaqin, har zuwa lokacin da yaqini daga wurin Allah zai zo musu. Fa sawfa ya'lamuna alahumul aqibatu am li ibadillahi al-muttaqin. Lokaci zai yi da za su zo su gane shin su ne suke da ƙarshe mai kyau ko kuma bayin Allah masu takawa. Wa qawluhu ta'ala wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha. Yace wannan littafi wato alqur'ani wanda Allah ya saukar maka, an saukar da shi ne mai albarka kuma mai gaskata abin da ya zo a gabaninsa. Alqur'ani littafi ne mai albarka. Albarka a wajen daga sauraronsa kawai ka san wannan abu ne mai albarka. In ba abu mai albarka ba, bayan da za a yi jiya, shekaran jiya, kullum ka je alhamdulillahi rabbil alamin, amma baka gaji da ji ban an zo sallan mangariba ana karantawa sai ka ji kamar baka taba ji ba. Wannan sai alqur'ani. In ba abu mai albarka ba, kullum ana maimaita shi, kana ji a cikin sallah, kai ka faɗa liman ya faɗa har sau 17, amma baka ji ka gaji ba. Shine alqur'ani la yamallu hadithuhu, wanda duk abin da ake karanta maka baya sa ka ji ka gaji saboda albarkarsa. Albarka a wajen harafinsa, kana gani kawai kana jin daɗin wato abin da kake gani na bakin. Duk inda ka ga rubutun alkur'ani sai ka ga wato jazibiyarsa ta ja ka saboda albarkar da ke cikinsa. Albarka a wajen wato kasancewansa shifa'un lima fi sudur, yana warkar da cututtukan cikin zuciya, cututtukan ashahawat da cututtukan ashubuhat, duk alkur'ani yana warkar da su. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. An gane ko? Sannan albarka ta fuskar kasancewarsa magani har a cututtuka na zahiri. Mutum maciji ya sare shi, ana neman magani ba a samu ba, amma a tofa masa fatiha sai kaga ya tashi kamar ba abin da ya cije shi.
Haka ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, kuma har yanzu ana magani da Alƙur'ani. Mutum aljani ya buge shi, a zo a karanta masa kalmomi na Alƙur'ani, saboda albarkar Alƙur'ani sai ka ga ya tashi ka allam yamrad, kamar da bai taɓa ciwo ba. Saboda albarkar Alƙur'ani ya sa hukunce-hukuncensa suka zama wato a ko'ina kowa sun zama adalci a ko'ina, a kowane zamani, a kan kowane mutum. Duk inda aka karanta shi ka ji cewa hukuncin ya yi daidai akan wanda aka karanta a kansa. Wannan sai albarkar Alƙur'ani. Saboda albarkar Alƙur'ani ya zama tun da aka saukar da shi centuries har guda wato 10, amma har yanzu yana daidai da wannan zamanin, kuma yana daidai da zamani litunzira bihi wa man balag, har zuwa ƙarshen duniya. Saboda albarkar Alƙur'ani yasa ba tare da takobi ba, ba tare da bindiga ba, ba tare da komi ba, amma Allah ce wa jahiduhum bihi jihadan kabira, ya zama shine babban makamin muminai, babban makamin malamai, tun daga kan zamanin Annabi sallallahu alaihi zuwa sahabbansa, zuwa tabi'ai, zuwa wanda suka biyo bayan su, da shi ake wa'azi, kuma har ya zama cewa ya cinye duniya. Yau a kowane sako da lungu a duniya ana faɗan la ilaha illallah saboda albarkar Alƙur'ani. Da ya wa'azi wa mutane ya ratsa zukatansu ba tare da an nuna maka bakin bindiga ko an nuna maka wuka ba, amma ka ji ka yarda wa Allah ilaha illallah. Duk wannan saboda albarkar Alƙur'ani. Da Alƙur'ani ake wa'azi. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Allah ce kai wa'azi da wannan Alƙur'anin, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ce da Alƙur'ani duk ake wa'azi. Amma ka gani yadda ya cinye duniya. Yau duk duniya babu inda babu musulmi. Yanzu a duniya babu wani addini da yake tashi, yake hauhawa, yake samun masu karbuwa a duniya, duk da cewa duk duniya ta taru ana yakinsa, kamar addinin musulunci. Wannan duk saboda albarkar Alkur'ani ne. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Allah ce wannan littafi ne da muka saukar mai albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda ke gaskata abinda ya zo bayansa, abin da ya zo gabaninsa, yana gaskata abin da ke cikin Attaura da abin da ke cikin Anjila, wa muhaiminan alai, kuma ya zama yana hukunci a kansu. Allah ya ce walitunzira ummal qura wa man haulaha wa hiya Makka, kuma don ka yi gargaɗi wa mutanen babban gari, mutanen uwar alƙaryu, ita ce Makka. A larabci ana ce alƙarya, sai dai larabci na gangariya irin na Alƙur'ani an ce alƙarya ana nufin birni ne, babban gari, kuma yana iya ɗaukan ƙaramin gari. Amma a larabci na yanzu da aka canza sai zama alƙarya ita ce ƙauye, almadina shine birni. Amma a larabcin Alƙur'ani, an gane, to yana nufin babban gari ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba ma aiko annabawa a bayanka illa rijalan min ahlil qura, sai dai mazaje daga 'yan birni. Allah baya turo ɗan ƙauye. Shine ma'anan alqura. Walitunzira ummal qura, don ka yi gargaɗi wa uwar alƙaryu, uwar dukkan birane a duniya, ita ce Makka. Kowa ya san Makka birni ne, kowa je Makka ya san kallo ya ƙare. Amma Allah ce alƙura ba yana nufin wato yana nufin alƙarya, kamar yadda da Hausa mun ce alƙarya ana nufi babban gari. To Makka ita ce ummul qura wa man haulaha, da waɗanda duk suke kewayenta, duk duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama Makka ita ce headquarter inda ya fara wa'azi. Ya yi shekara 13 yana fama kafin ya hijira ya koma Madina, amma dai Makka nan aka fara, kuma Allah ce ita ce ummul qura. Don haka Makka sai ta zama kamar a musulunci ita ce kamar headquarter ko cibiya ta saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, saboda ko ina ya zama haulaha, ko ina ya zama kewayenta. Kuma da Allah ya ce wa hadal baladil amin, yana nufi Makka ne. La uqsimu bi hadal balad yana nufi Makka ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi manzo ne daga nan garin Makka ya fito, amma kuma ya karaɗe dukkan duniya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wato li'unzirakum bihi wa man balag. Wa man balag shine min man haulaha, ko a ina ne yake. Wa man yakfur bihi min al ahzabi fannaru maw'idu. Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam na ko ina ne kuma na kowa da kowa. Ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin khususiyar da Allah ya bashi wanda bai ba da annabawa ba, yake cewa wa kana rasulu wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, kowane annabi za a turo shi zuwa ga mutanensa.
Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila thamuda akhahum salihan wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Kowa sai a turo musu mutum zuwa ga iya mutanensa. Yace wa bu'ithtu ila nasi amma, ni an turo ni zuwa ga dukkan mutane. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Manzon Allah na kowa da kowa ne, sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah madaukin sarki ya ce walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bih, waɗanda suke yin imani da lahira kan sun yi imani da wannan alqur'ani. Wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su kan suna kiyaye sallolinsu. Mu je gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق
Wa kuntum
وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, Allah ya ce wane ne yafi zalunci? Ai babu wanda yafi zalunci, babu wanda yafi cutar kansa sama da wannan da ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Aw qala uhiya ilai, ko kuma ya ce ni an yi mini wahayi, walam yuha ilaihi shay, alhali ba a masa wahayin komai ba. Wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah, da shi da wanda ya ce ni ma zan saukar da kwatankwacin irin abin da Allah ya saukar. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, Allah ya ce ina ma da a ce kana ganin lokacin da wato azzalumai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, yayin da mala'iku kuma suka miƙa hannayensu suna ce da su akhriju anfusakum, ku ciro rayukanku da kanku da kanku ku ba mu. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq. Yau kan za a saka muku da azaba ta wulakanci sakamakon abin da kuka kasance kuna faɗa akan Allah ba na gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kuka kasance ga ayoyin Allah kuna masu girman kai. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce ai tabbas ko gashi nan kun zo mana ɗaiɗai da ɗaiɗai kamar yadda dama muka halicce ku tun farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma kuka bar abin da muka baku a duniya kuka bar shi a bayanku. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Yanzu nan gashi ba ma ganin ku tare da waɗannan masu ceton naku waɗanda kuke riya cewa wai ai su ma suna cikin ku a matsayin abokan tarayya da Allah da za ku haɗa su da Allah. Laqad taqatta'a bainakum, gashi nan tabbas wato duk abin da ke tsakaninku ya yayyanke. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, kuma abin da kuka kasance kuna riya wannan ya ɓace muku. Yaqulu ta'ala, Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, ay la ahada azlamu mimman kadhaba ala Allahi faja'ala lahu shuraka aw waladan aw idda'a anna Allaha arsalahu ila an-nasi wa lam yursil. Mala ya ce babu wanda yafi zalunci. Wannan wa man ɗin nan ismu istifham ne, amma kuma ta zo ne da ma'anan annafi. In ta zo a sigan nafi to shine ablaghu fin nafi.
Wa man azlamu, don ya zo a cikin wato lafazin tahaddi ne. Wa man azlamu, in akwai ka samo wanda ya fi cutar kansa a duniya sama da wanda ya zama cikin mutum uku. Duk duniya ba wanda ya fi cutar kansa sama da ɗaya daga cikin mutum uku. Malam Ibnu Kathir na farko ya ce, na farko ja'ala lahu shuraka, wanda ya sanya wa Allah abokin tarayya a cikin bauta, wanda yake haɗa wani tare da Allah a cikin bauta, wanda yake ɗaukan haƙƙin Allah ya rinka ba wa wani ko da wane ne wani. Mutum na biyu awwaladan, ko wanda ya jingina wa Allah ɗa, ya ce Allah wane ɗan Allah ne. Mutum na uku shine awidda anna Allah arsalahu ila nasi wa lam yursilhu, ko wanda ya ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi, alhali Allah bai aiko shi ba. Duk duniya ba wanda ya fi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen bata. ولهذا قال ta'ala, shi yasa kaji Allah ce au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, ko mutumin da zai ce Ubangiji ya masa wahayi alhali Allah bai masa wahayin komai ba. Ikrima da shi da Qatada Ibnu Da'ama ad-Dausi yake cewa, Ibnu Da'ama as-Sadusi kenan, yake cewa nazalat fi Musailama al-Kadhdhab. Wannan aya ana magana akan Musailama wanda yake cewa shi ma an aiko shi, shi ma annabin Allah ne. Tun Annabi sallallahu alaihi yana da rai, mutumin da ya fito yake cewa shi ma ai annabi ne, annabi yana nasa, shi ma yana nasa, shi bai karyata wancan ba, amma shi ma an masa nasa. Wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah, da kuma wanda ya ce shi ma zai kawo irin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Ai wa man da'a annahu yu'aridu ma ja'a min indillahi min alwahyi mimma yaftarihi min alqawl, kamar mutumin da zai zo shi kuma ya ce shi ma gashi ya kawo wani abu, shi ma mutane su bi, yana daidai da irin abin da Allah ya zo da shi. Ka kaulihi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ne, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Kamar yadda kafirai ne suke cewa wannan tatsuniya ne, mu ma za mu iya irin wannan abin da kake yi. To ka kamar wanda yake cewa sa unzilu mithla ma anzala Allah kenan. Shine Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, da a ce kana ganin lokacin da ake kashe, lokacin da mutuwa ta zo wa kafirai, ai fi sakaratihi wa kurbatihi, lokacin da suke cikin magagi da maye da tsanani da bala'i da hayagaga da suke ciki na mutuwa. Da a ce kana gani, amma ba za ka iya gani ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Baka iya ganin me yake faruwa da mutum inda al-ihtidar, sai dai zaka gani a zahiri yana ta gasping din iska yana shikenan, amma me yake faruwa a zahiri, me ake yi a lokacin, ba za ka iya gani ba. Wannan yana cikin abin da Allah ya toshe, wato idon mu haka ba zai iya gani ba. Wannan idon ba zai iya ganin me yake faruwa tsakanin mutum da mala'ika ba lokacin da ya zo mutuwa. Shi sa Allah ce walau tara, ina ma da kana iya gani, amma ba za ka iya ba. In aka zo ɗaukan ran duk wani mutum da ya zo mutuwa akan kafirci, ga abin da zai faru. Wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku in suka zo sai su miƙa hannunsu, bi ma'ana basitu aidihim biddar, sai su miƙa su shimfiɗa hannunsu a kansu suna dukansu. Suna zuwa ba wani wata wata, kawai sai ka fara jin duka. Kamar yadda Allah ya ce in yathqafu alaikum, in yathqafukum yakunu alaikum, yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Su shimfiɗa hannunsu su rinka cutar da ku, shine ma'anan wannan. Kamar yadda Allah ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, miƙa hannu akan mutum don ka cutar da shi shine ma'anan bastul yadi ilaihi. To mala'iku in suka zo sai su shimfiɗa hannunsu a kansu, kamar yadda Allah yake cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan su ta ka, suna dukan su ta ƙasa, ta ko ta ina duka. Kuma duka mafi muni shine a dake ka aka, suna dukan su a kaɗin ma a fuska, shine inda mutum ya fitarewa ko gara ma a dake ka ta nan akan a dake ka ta fuska. Suna dukansu da kulaki da abubuwan duka, suna kwaɗa musu kuma suna dukansu ta ƙasa, ta ko ta ina duka. Wa dhuqu azabal hariq, suna ce ku ɗanɗana azaba ku ji. To a lokacin sai su ce musu akhriju anfusakum, ciro ranka da kanka, zaka iya ne? Lokacin da rai ɗin kake buƙatar sa kenan, ka fi buƙatar rai ɗin ya zauna a jikinka. Su ga suna duka kuma sun ce sai ka ciro, kuma ba za ka iya cirowa ba. Wani lokaci mutum zai zai mutu kwatsam haka kawai sai kaga har ya mutu, ko da kafiri ne. Ba a yi wannan abubuwan ba, an yi. Me yasa baka gani ba?
Abun da ya sa in mutum yana zaune a kusa da kai yana gyangyaɗi kuma yana tashi a razane, kace me ya faru, sai ya ce maka ai harbe harbe ake ta yi da bindiga, ya gudo daga nesa, ya fito daga Das, yana ta gudu har ya iso Yalwa. In ya gaya maka zaka iya yarda cewa ya ga hakan, amma da gaske an ya gane? To abun da yasa aka yi wancan baka gane ba, shi yasa wannan ma ba za ka gane ba. Amma tabbas an yi. Kuma da gaske ya gan shi a can ko bai gan shi ba? Ya gan shi a can, ya ga duk an yi wannan abun, amma gashi kuma zaune a kusa da kai. To yanda ka yarda da wancan, ya ba za ka yarda da wannan ba? Wannan al'amura ne na alghaibiyat. Kuma duk azabar kabari da azaba irin wannan abun hakkun ne wanda duk wanda yake da imani da Allah dole yarda da shi. Sai su rinka ce musu al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq. Yau fa za ku sha wulakanci ba, yau kan fa za ku ga wulakanci na ƙarshe. Batun haƙƙinka na ɗan adam da wani mutuncin ɗan adam da wani karama insaniya da wani cewa kai kana da waye-waye ɗan adam, walaqad karramna bani adama ya ƙare lokacin da kake da rai kake taka ƙasa. Yau zaka shiga ƙarƙashin ƙasa, don haka zan wulaƙanta ka. Kuma dama Allah zai turo su, zai ce zai ba su dama ne mutlak akan in sun zo su yi wa wani ƙarshen wulaƙanci. Kuma don Allah ɗan adam ma in zai maka wulaƙanci ya yake, ballantana wulaƙancin da wanda baka taɓa ganin sa ba, mala'ika. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq. Abin da yasa za mu muku haka shine saboda kuna faɗan abin da ba gaskiya ba ne akan Allah. Wannan abun tsoro ne akan wanda duk yake tafsiri sai ya bankare aya ya faɗi magana ta ƙarya ba haka Allah yake nufi ba, kuma ya faɗi magana akan Allah ala ghairi muladillah, ba akan yanda Allah yake nufi ba. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq. Kuna yi wa Allah ƙarya, kun ce Allah haka yake nufi kuma ba haka Allah yake nufi ba. Wannan yana da haɗari jama'a, dukkan mu waɗanda suke zama su fassara Alƙur'ani su ji tsoron Allah, ka tabbatar abin da zaka faɗa a iya ganewarka haka Allah yake nufi. Yaya kuwa zaka tabbatar da gaske haka Allah yake nufi? Shine ka ji cewa haka Allah ya fassara da Qur'ani, wanda ya daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya fassara a hadisi, ya daidai da yadda magabata suka fassara. Shine abin da ka tabbatar haka Allah yake nufi. Amma kai a yau ka gane kai ɗayanka, kuma ganewarka ta zama ta ci karo da ganewarsu a da, to ba haka Allah yake nufi ba. Tuje zauna azabal hun, za a yi maka azaba ta wulakanci a ranar kiyama, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq, saboda kana faɗar abin da ba shine gaskiya ba akan Allah. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kana jin girman kai in an ja maka aya, in an ce wa idza qila lahu taqillaha akhadhatu al-izzatu bil ithm, in an ce ka ji tsoron Allah ka daina wannan, sai ya ji kuma girman kai ya zo. Shine kuntum an ayatihi tastakbirun. Shine Allah ya ce sai kun je lahira sai a ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Gashi kuna ta zuwa ɗai ɗai da ɗai ɗai da ɗai ɗai, muna ta ɗauki ɗai ɗai a duniya, kun zo mana kamar yadda dama kuka shigo duniya ɗai ɗai da ɗai ɗai. Rana ɗaya ne don muka shigo, wannan ya zo kafin wannan da shekara, wannan da kwana, wannan da kaza, haka muka riƙa zuwa. Yanzu ga munan duk muna haɗe, amma ba rana ɗaya muka zo ba. To Allah ya ce haka kuma za mu koma ba rana ɗaya ba. Wannan zai girmi wannan a komawa da shekara, wannan da kwana, wannan da awoyi, wannan da mintuna. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, gashi kun bar abin da muka baku a duniya, ma a'tainakum wa makkannakum fihi, damar da muka baku a duniya duk kun bar shi ya kare. Duk wanda zai je lahira ba zai je da ko sisi ba. Ka koma kamar yadda ka shigo duniya, wato tsirara, baka da takalmi baka da hula, haka zaka koma wa Allah tsirara, ba takalmi ba hula, hufatan uratan ghurla, ko kaciya baka da ita, haka zaka tashi a ranar kiyama. Kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ay ma makkannakum fihi wa atainakum min mata'id dunya, duk kun bar shi a duniya ya kare. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, sai a fara musu izgili a ce ka kun ce su wane za su cece ku, su wane za su ba ku kaza, su wane ina suke, ba mu gan su ba nan, ina suke? Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, wanda kuka ce su za su cece ku nan ina suke, su zo su cece ku in za su iya. Alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, wanda kuke ta faɗa cewa su waɗannan su ne abokan tarayya da Allah, za su je wajen Allah za su nemi kaza, duk abin da suka nema Allah zai ba su, za su yi kaza, ai ranar kiyama za su sashi aljihu, za duk irin wannan shiriri ta da tatsuniyan shine asalin asatirul awwalin. Wallahi duk wanda ya ɗauka akwai mai cetonsa in ban da Allah, wallahi tallahi ya makara. Ba mai ceto, kullillahi shafa'atu jami'a, duk ceto na Allah ne shi ɗayansa.
Ba wani mai ceto, man zalladhi yashfa'u, ba wani mai ceto illa bi izni, sai da izinin Allah. Don haka asalin ceto a wurin Allah ake nema. In Allah ya ga dama in ka nema, to sai Allah ya nemi wanda zai bashi alfarma ya cece ka. Allah shine mai ceton, ba wai wani ba ne. In Allah ya zo sai ce ya ba da manzon Allah alfarma ya ceto, sai ka zama kana cikin list. Wallahi in manzon Allah ya zo ceto, list da a bashi, ba wai shine zai wanda ya ga dama ba. Ballantana sauran annabawa, ballantana sauran mutane, ballantana waliyai. Kowane ne shi in ya zo ceto, in har ya kai matsayin da Allah zai bashi ceton, to za a bashi list ne a ce je ka ceci wani da wani, ba wanda shi ya ga dama ba. Kullillahi shafa'atu jami'a, lahu mulku samawati wal ard. Duk ceto yana hannun Allah ne. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Kuma an zo ceto a ranar kiyama sai an cika sharaɗi biyu. Na farko, wanda zai yi ceton ba kowa ba ne fa zai yi, sai wanda Allah ya bashi izini ne yake yin ceto. Don haka ba kowa ne wanda kai ka tuna cewa zai iya yi ba, sai wanda Allah ya ga dama. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Sannan abu na biyu sharaɗi shine kai ka faɗa cikin waɗanda Allah ya yarda a cece su. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ba sa ceton kowa sai wanda Allah ya yarda a cece shi. An gane ko? Ceto ba ta yin amfani illa min ba'di an ya adana Allahu, sai Allah ya izini ma wani ya ceta, wa yarda kuma Allah ya yarda da wanda za a cetan. Sai an samu abubuwa biyu. Don haka ka tsaya kawai ka koma wurin Allah direct, sai zama Allah in ya ga dama sai ya ce a cece ka, ko kuma ma ka fada cikin shafa'atu arhamir rahimin. Ya tabbata a cikin hadisi ce hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zo ranar kiyama aka baje kolin ceto, sai Allah ya fara ba da annabawa, annabawa su yi, Allah ya ba da mala'iku, mala'iku su yi. Kowa in aka zo za a bashi vacancy ne na mutum kaza, kuma mutum kazan shi za a bashi list ɗin su, je ka ceci wane da wane, sai a ce maka alfarman wane ka samu aljanna. Shine fa ceton. Ceton kuma za a yi ne wa mutum biyu, da wanda an rubuta masa zai je wuta kai tsaye, sai a ce ya an fasa ba zai je wuta ba saboda Allah ya bashi ceto ta hanyar wane. Ceto na biyu shine wanda dama an rubuta sunansa zai je aljanna, amma da zai je lower class ne, sai a ɗaga darajarsa zuwa higher class. Wannan shine ceto kala biyu. To in aka zo sai a ba da sunan, sai a ce a cece ka. Sai kuma mutane nagartattu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji zai ce shafa annabiyun, annabawa sun gama cetonsu, wa shafa'atil mala'ika, mala'iku sun gama cetonsu, wa shafa'as salihun, mutane nagari sun gama nasu ceton. Sai Allah ce wa bakiyat shafa'atu arhamar rahimin. Allah ya ce sora na wani da kaina. Lokacin da mutane nagartattu suke, kamar yadda hadisin ya faɗa cikin Sahih Muslim, nagartattu suke suna cikin aljanna, sai su yi tawa Allah complain, su ce ya Ubangiji, ga ƴan uwanmu abokanmu tare da su muke bauta maka, tare da su, amma sun yi kuskure sun faɗa a wuta, Allah ka taimake mu mana ka ba su su zo. Me yasa su ba za su je su kwaso su da kansu ba? Sai su yi ta roƙo, sai Allah ya ce to an ba ku, sai su ta cetowa, su ta cetowa, su gane wane su ceto shi, su gane wane. Sai Allah ya ce musu akwai saura, sai su leƙa su ce ba saura, duk sun ƙare, duk wanda muka sani ya kamata ya samu ceto sun ƙare. Sai Allah ce to kun gama naku, ni akwai sauran nawa, akwai wanda na san su ku ba ku san su ba. Su ne irin mutanen da sun mutu ba su yi aikin komi ba a duniya sai la ilaha illallah kaɗai suke da shi. Sun je wa Allah ba sa shirka da Allah da komi, ba kafirci ba shirka, amma kuma sun tafka tsiya a duniya. Wuta ta ci su, ta ci su har ta cinye su duka. Manzan Allah sai ya ce har sun zama gawayi. Duk mutumin da ya taɓa sujada ko sau ɗaya ne fa a duniya, inda Allah ya karɓa to ba zai ƙone gaba ɗaya ba, goshinsa zai yi haske, za su gan shi su ceto shi. To amma akwai mutumin da ko sallan ma babu, duk jikinsa ya ƙone gaba ɗaya, ba wanda zai gane shi. Sai Allah ya ce a ciro su, sai a rinka tsamo su, a rinka tsamo su, duk jikinsu ya zama gawayi. Sai a je da su ƙofar aljanna. Akwai wani tafki wai shi naharul haya, in ji manzon Allah sallama, tafkin rayuwa, ana jefa su a ciki kawai sai tsokan jikinsu sai ya tsiro, sai ga sun yi kyau, sai a yi panel bitansu, sai su fito daga ciki kamar ba su taba shiga wuta ba. Mutum na ƙarshe daga cikin sai Allah ya ce je ka aljanna, sai ya duba ya ga aljanna ta cika, ya ce Allah ina dan je kuma?
Ai duk ya cika. Sai Allah ya ce masa, kana so a baka, kana son kwatankwacin wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya? Ya ce ina so. Sai Allah ya ce to an baka misalinsa da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa da kwatankwacinsa. Sai ce Allah wasa kake mun? Allah kai baka wasa fa. Ya ce da gaske ne bana wasa, je ka shiga za ka. Haka duk wanda yake son wannan jama'a sai da tauhidi, tsoron Allah da ikhlasi da imani mai kyau ba shirka, shine mutumin da zai samu wannan. Jama'a an fahimta? Allah ya ce wanda ya zama kuma bai je da wannan ba, laqad taqatta'a bainakum, sai a ce duk alakan da ke tsakaninku ya yanke yau. Shine wa taqatta'at bihimul asbab. Irin su ne a ce aina shuraka, a tambaye su aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, qalu dallu anna, sun bata ba mu gansu ba. Shine wa dalla anhum, ya bata musu, wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, yanzu gashi nan ya bace muku abin da da kuka kasance kuna riyawa, kun ɗauka cewa za su cece ku, yanzu sun zo suna ta kansu, su ma da ku ɗin gaba ɗayanku kuna cikin wuta. Allah ya tsare mu. Jama'a, saƙon waɗannan ayoyin a gare mu shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye tauhidi, mu kiyaye tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mutu akan wannan. Ina tabbatar mana da bisa alkawarin Allah da alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za mu samu ceton Allah a ranar kiyama. Allah Ubangiji ka ba mu cetonka a ranar kiyama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.